A yanzu bari mu koma gurin 'yan uwanmu a nan gefen. Dalla ki gaya mana sunanki da kuma aikin da kike yi. Sannan daga bisani ki tambayan ki ko ki faɗi abin da kike so ki ce.
To an ce an faɗi lokacin da Allah ya kira Annabi Musa, ya ce ma Annabi Musa, inda kake tsaye gurin guri ne mai tsarki, saboda haka ka cire takalmanka. To tambaya na shine, shin Annabi Musa yana addu'a ne lokacin da Allah ya kira shi? Saboda bayanin da aka yi a Genesis Sura na 24 a Sura na 1 zuwa ƙasa. Saboda an mana bayani lokacin Annabi Musa yana ƙoƙari ne ya gudu, wato saboda takaici da mutanensa suka sa mishi, saboda takaici da wahala da suke ciki a cikin ƙasar Masar. To a can ne akan hanyar shi Allah ya kira shi. To shine har Annabi Musa ya ga jeji yana ci da wuta, amma kuma jejin baya ƙonewa. To shine ko da ya matsa kusa shine ya ji wannan muryan. To hakan yasa muka fahimci cewa Annabi Musa lokacin ba addu'a yake ba. Shine ya matsa kusa, kuma wannan lokacin ne Allah ya umarce shi ya cire takalman shi, saboda an faɗa masa inda yake tsaye guri ne mai tsarki. To tambaya na dai ita ce shine, shin Annabi Musa lokacin yana addu'a ne lokacin da Allah ya kira shi?
Ƙanwata ta yi tambaya mai kyau, ta yi tambaya ne akan lokacin da Allah Maɗaukaki ya kira shi, kuma ta yanko ne a littafin Exodus Sura na 3 aya na 5 da kuma Book of Acts Sura na 7 aya na 33. Ina baki shafuffukan ne. Annabi Musa na addu'a ne lokacin da Allah ya masa magana? A'a, saboda lokacin da Allah ya masa magana a wannan lokacin Annabi Musa tsorata yi. Yana ƙoƙarin guduwa, yana ma tsoron wutan ne. To lokacin da ya ji murya sai ya fahimta cewa wannan murya ne daga Allah. To sai murya ya ce Allah ya yi magana da Annabi Musa, wato kar ya matso kusa. Ana gaya masa cewa kar ya matso kusa, ka cire takalmanka a kafafuwanka. Aka ce inda kake tsaye guri ne mai tsarki. Hakan yana nufin Allah yana gaya masa kar ya da ya ji tsoro, kar ya matso kusa, ya kuma cire takalmansa, saboda zai tsaya a guri wanda yake mai tsarki ne. To Annabi Musa da fari ya tsorata. To da Allah ya masa magana sai ya fahimci cewa yanzu Allah ne, ba zai tsorata ba. Ya gane Allah Maɗaukaki ne yake masa magana, kuma ya umurce shi ya cire takalmansa. To saboda wannan dalilin ne duk inda kaga Bayahude zai addu'a, Yahudawa suna cire takalmansu in za su yi addu'a. To me yasa? Saboda su suna biyayya wa dokokin da aka ba ma Annabi Musa, kuma haka musulmai ma suke yi. To saboda wannan dalilin ne duk inda kaga Bayahude zai addu'a, to sai kaga ya cire takalmansa. To amma ba a samu dacewa ba, Kiristoci ba su bin tsohon alkawari. Me yasa? Ni ban sani ba. To saboda wannan dalilin, bayan Annabi Musa ya gane cewa Allah Maɗaukaki ne yake masa magana, tun daga lokacin bayan nan in zai yi addu'a sai kaga ya cire takalmansa, kuma yana yawan yin alwala kamar yadda aka faɗi a Bible, kamar yadda Yahudawa suke yi kuma haka musulmai suke yi. Ina ganin amsa tambayanki.
To ni duk da haka ban gamsu ba fa.
Ranke daɗe, na yi tambaya ne, kin mun tambaya cewa Annabi Musa na addu'a ne, na ce miki a'a. Na ce a wannan lokacin baya addu'a, kin ce yana addu'a ne, na ce a'a. To menene kike buƙata a gamsar da ke? To bayan haka na gaya miki da ya gane cewa muryan Allah ne yake masa magana sai ya zo ya cire takalmansa. Sannan bayan nan duk lokacin da zai addu'a yana cire takalmansa. Na ce haka Yahudawa ma suke yi a wannan lokacin da fari bai sani ba, shi yasa dalilin da yake tsorace. To amma da ya fahimci Allah ne yake masa magana, daga wannan lokacin in zai addu'a za ki ga yayi sujada, yana kuma cire takalmansa, kuma yana yin alwala kamar dai yadda Yahudawa suke yi, kuma haka ma musulmai suke yi.